أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aljanna baka cikin almajirai. Wa man yuhibbuni wa man yarani, me ce?
في جنة الخلد.
ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان. إذ أنني خليفة تجاني موهبة من سيد العدنان.
Shi ce me?
من شك في ذلك ونسمع من حيث لم يرى فتن واسمع. ممدنا مرشدنا لله الشيخ إبراهيم عبد الله.
Shehu Ibrahim Inyass ya ce ranar tashin kiyama almajiri na ya shiga aljanna ko bai so? Eh? Ko bai so ya shiga aljanna, balle ma yana so. Ya ce domin ni ina da mutane guda biyu wanda suka bani maganansu, suka yi mini lamuni, suka ce ina son ka, muna son ka, shine Annabi Muhammad, Sheikh Ahmad Tijjani. To ni ina da waɗanga, shi yasa nu wanda ya so ni duka ya shiga aljanna. Domin ranar tashi kiyama in Annabi bai yi magana ba, ba wanda zai yi magana. Annabi kuma ya ce in na yi magana aka bani Alkausar, in na sha, in na juya, ina neman Shehu Ahmad Tijjani. Shehu Ahmad Tijjani ya ce in na kurba Alkausara ban neman kowa cikin almajirai na Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To kai dan faila, don Allah, kana cikin tarika, kana faila, kana son Shehu Ibrahim, sai kana shakka shiga aljanna ko kana shakka da abin da kake ciki. A da Allah, bayan Allah, ku bar mu san abin da muke yi. Faila muke yi. Failan Shehu Ibrahim ba wasa a ciki. Kuma failan Shehu Ibrahim bai so naji naji, ana tafiya ne ilal amam, ba koma baya. Shi sa ka yi ƙoƙari ka tabbatar da abin da kake cikin na. Shehu Ibrahim na ya ce akwai mutane guda biyu, kuma su mutane guda biyu na suna da yawa turan ga. Ya ce isnani laisa minni wala min at-tariqa fi shay, majzubun lam yasluk wa salikun lam yujzab, in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima laisa minni. Yace mutane biyu ba su tare da ni ko ba su cikin almajiran Shehu Ahmad Tijjani. Shine majzub, wanda ya jazaba, ana zance sanin Allah, yana ji ya san Allah, walam yasluk, amma bai yi usuli ba. Wa salikun, wanda kuma shi yana gani yana cikin anya ma, walam yajzib, amma bai nemi sanin Allah ma ya gane ba. Su wayannan kowa suke ba su cikin almajirai na, amma akwai abin da za su samu nasara a ciki in dai suna sona, in dai suna sona ba munafinci. Domin Shehu ya yi magana, ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatun, sai ce walam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Yace ka gani rubuce-rubuce da nake yi ga talikai, wallahi daɗin kai ne ga su. In sun duba maganan nan suka bi shi, ya zama musu daɗin kai. Walam yashqa yawman, kuma bai zama mai mugun kai, marra'ani, wanda ya ganni, wa khatiya, ya ga rubutuna ya bi. Maluma suka ce to magana shehun ga akwai wanda aka haife su, mu an haife mu sannan Shehu Tijjani ya bar duniya, amma Shehu Ibrahim ya bar duniya, amma ba mu gan shi ba. Shi yasa ya lamarin take? Shi ya ce mu koma ga maganan Abu Yazid al-Bustami. Abu Yazid al-Bustami ya ce wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga mutane biyar sun shiga aljanna, wanda ya gani. Amma she wannan ya ga wanda ya gani, wannan kuma ya ga wannan, wannan kuma ya ga wannan, duk sun shiga aljanna. Abu Yazid al-Bustami ya ce haka. She Ibrahim ya ce to Abu Yazid al-Bustami wallahi almajiri na ne. Abu Yazid al-Bustami bai faɗi maganan ba sai dai da me? Da umarina da izini na. Duk wani karama da ka gan wali ya yi, na ba shi izini ya yi. To bayan Allah, me muke nema? Mun samu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Me muke nema? Sai mu kara gode ma Allah.
Mu kara gode ma Allah mu domin shi ya zo ya fito muna da true picture of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi Muhammad ke transform. Ana zancen Muhammadu Sani, ba na son yi wannan magana, an yi an kare. Amma ka je ka yi karatu inda Allah ya ce cikin Kur'ani, "Innaka la tahdi man ahbabta," da inda kuma ya ce, "Innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Ya zai yi ayoyi biyu ga kuma suna dangana da wannan mutum? Innaka, kai annabi, ba ka shiryar da wanda ka so. Shi annabi kuma Allah ya ce, kai annabi za ka shiryar zuwa ga hanya madaidaici. Ya to ya wani magana kenan. To ka je Muhammadu Sagir, Muhammadu Kabir, misalan na da yawa. Shi sa wanga duka, in dai ba kana bin Allah wa, kana cin abinci da Allah wa, kana shan ruwan Allah wa, ba ka gane abin da ake ciki. Shi sa yanwa, don Allah ku bari mu shiga anya. Kuma in mun shiga anya, wallahi in dai kun lura da zance na, ko da yaushe ina ma mutane kashedi, don almajirin Shehu Ibrahim, in ka shiga anyan Shehu Ibrahim ba wasa, ba wani jita-jita. In dai kana bin Shehu Ibrahim, kana almajirin Shehu Ibrahim, kuma Shehu Ibrahim ya yi bayanin hadisi, kuma sai ka ce kaga wani littafi, kaga wani littafi, kuma littafi ya ce maka kaza, kai kana bin Shehu Ibrahim kenan. Eh? Akwai wani littafi kuma malumma sufaye suka ce, "Yazunnul gumru annal kutuba tahdi, yazunnul gumru annal kutuba tahdi, wala yadri anna fiha ghawamidun kad hayyarat aqlal fahimi." Wanda algumuru wani kaman dai yana ji kaman malami na, amma kaman wawa, algumuru kenan. Yace yana tunanin littafi, zai karanta littafi ta shiryar da shi zuwa ga Allah. Wawanci kenan. Wala yadri anna fiha, bai san wannan littafin nan gawamidun, akwai ramuka, tana dimauce hankalin mutum, sai ka bi malamai sai a nuna maka. To amma dai ka ɗauki littafi ka je gaba ka shikenan, wai domin ka fahimci larabanci har za ka ja da malamai, ai ka kawo magana. To wanga duka lamarin rashin faila kenan. Don in kana cikin faila, kana da ilimin da ake ce su'ul adab. Kana gane menene su'ul adab. In dai kana da su'ul adab, she kana jayayya da maganar shehannai. Amma cikin faila da muka san faila, ba jayayya da shehannai. Abinda suka faɗi, su ma sun karbo ne inda suke da dogara mai ƙarfi, shi yasa suka faɗi. Shi yasa ku bari mu yi faila, kuma kada mu yi shakka cikin failanmu. Faila na Shehu Ahmad Tijjani da Shehu Ibrahim, shi muka yin ga, shi kuma ake yi. Wanda zai ce maka ba shi ba ne, bai san failan ba, don bai san ilimin hakika ba. Abinda faila ta zo da shi kenan. Shehu ya ce, "Aujadani haqqan li jabril kasri, la'annani wakilu sirri sirri." Ya ce Allah ya samar da ni in zo in dora kariya cikin addinin musulunci, domin ni ne wakilin sirrin Annabi Muhammad, ni ne wakilin sirrin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Duk lamarin su a nuna yake. Shi yasa in ka bi ni, wurina za ka samu, in kuma ka samu wannan bukatan ka ya biya. Yau muna da mutum na kiran kanshi dan tarika, in za a yi maulidai gashi yana zuwa, amma bai karɓi tarika ba, bai Tijjaniya. Muna da zawuyoyi ma, ana ce zawiya, amma ba tarika, ba wazifa. Wallahi kada ka yi ma kanka karya. Mu yi tarika yadda ya kamata a yi tarikan. Ka je wurin mukaddami. Yau muna da mukaddamai turan ga suna kira kansu mukaddamai, ba su da ijaza. Kai kana bin mukaddami baka san shehun shi ba. Ina ka taba yi?
Kashe kashe.
Jama'a, ku bar mu yi tarika. Tarikar Tijjani yana da ka'idansa. Ka'ida, ka karɓi tarika wani mukaddami, mukaddamin ya nuna maka Shehu na wani kaza, wurin shi na karɓi tarika, wurin wannan na yi usuli, aka abin ke tafiya. Yau mun salsala kenan. Yau muna da mukaddamai suna sa mutane tarika, ba su da mukaddamci. Ka zubar mutane ka aje gefe, kana tafiya ana kiran ka shehu, shehu, shehu. Ai yau mukaddamin Turai duka shehu ne, amma baka da ijaza, kuma baka nemi ka bi. Sannan kuma shi tarikar Tijjaniya hanya ne na sufaye.
Sufi kuma shi Shehu Yahuza ke cewa wa sha'nun auliya sha'nun garib. Sha'anin waliyai bakon sha'ani ne, abin mamaki ne. Suna yi su yi magana wanda hankali baya doka. Shi yasa ake maka tarbiyya, a tarbiyyantar da zuciyanka ka iya kana absorb maganar sufaye. To amma in ba ka bin su, su yi magana, kai ma dan tarika, yau ana samun dan tarika shi a maganar shehun gade kuma la ilaha illallah. Me maganar shehu yayi? To Allah kara muna ganewa. Iza bayan Allah mu kama Failatul Ibrahimiyya, biyan buƙata na cikin duniya allahira. Shehu ya ce, usikum bit tariqat tijaniya fa inna kanzun lil ahya wa lil amwat. Ina muku wasilci ku kama tariqat tijaniya, ita taska ce ga matattu rayayyu. Shehu kuma ya ce, innal ladina khaddamu li nalu muradahum sa'adatan khairan wa malu. Yace duk wanda suka yi mini hidima, suka yi ma almajirai na hidima, nalu muradahum, sun samu biyan bukatunsu. Biyan bukatan duniya ga shine sa'adatan, daɗin kai ranar tashin kiyama a duniya, wa malu, kuma sun yi kuɗi. Mu almajiran Shehu Ibrahim Nyass, mu muna da kuɗi, mu yan arziki ne. Wallahi in kai almajiri Shehu Ibrahim Nyass kana wani abin da baka gane shehu ba kenan mana. In kana bin shehu bukatan ka ya biya. Kana da shehu na menene kuma kake damuwa? Baka yi da shehu ba, kira shehu ka gani, ka gan abin da shehu zai yi maka. Maulidin da muke yi, wallahi ka gani tun da muka fara maganar shehu muke yi. To je ka yi tunani wani imtiyani kuma kai wanda suka ce su yi wusuli su tafi sabon imtiyani kenan.
Ya kai masoyina wanda ke bukatan ya zam yana mai farin ciki kowane lokaci, idan ka samu shehu ka samu dukan komai, wanda ya bi mai zamani.
La ilaha illallah.
Sifa na cika da girma, a gaishe uban Rukayya, ga girma ga buwaya, shin kun san wannan? Ai shi ne shugaban nan. Sirrin Shehu Tijani haske dukan waliyai.
Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dalilin shehu ne mutane suka san kansu.
Mafari shehu ne mutane zamanin nan suka san inda suka fito kuma inda suke har wa yau, inda za su, albarka mai zamani.
Alhamdulillah. Gane Shehu Ibrahim, ina ji mun yi maulidi daga Hamburg. In mutane za su tuna, Sheikh Malam Amin ya ba mu tarihin wani waliyin da ake ce mishi Hallaj. Mutanen Hamburg, in dai kuna tunawa, shi Hallajin ga ya afka cikin magana Annabi Muhammad. Jama'a, batun ina nuna mutane yadda yake da hatari. Hatari shine dangerous. Kana afkawa cikin maganan wali ko maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, babban hatari ne. Hallajin ga, ina ji mu duka mun san tarihi shi. Akwai in ba sani ba, in an sani in bari magana, in an sani kuma in abin nan domin lokaci. Hallaj waliyin Allah ne wanda in ya ce Annabi ya zo yanzu ga yana zuwa, yana bayyana masa. Ana nan sai Hallaj ya ga hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. She ya duba littafin ga, ya duba hadisi Annabi ga, she ce a ta kaka Annabi zai ce haka, cewan shi ta kaka Annabi zai ce haka, sha Annabi ya fushi da shi. Don Annabi ya ce hadisi ya ce ceto na ranar tashi kiyama ga manya masu manya-manyan zunubai su zan cece cikin al'umma na. Shi kuma nashi ilimin yan salati da Annabi ya ce in kuna salati ku za ku kusa da ni nan, wannan shi ya gani. Sai ga Annabi kuma ya yi magana ya ce shafa'ati li al kabari min ummati, ceto na ga masu manya-manyan zunubai su zan Cece ranar tashin kiyama. Sai zuciyar shi ya ce mishi, ta kaka Annabi zai ce haka? Sai Annabi ya fushi da shi. Afkawa cikin maganar Annabi. Yau malamai nawa muke da su yau? Shi yasa sufi da kar ka ga sufi ya ce hadisi ga da'if ne, sai dai shuru da bakin shi. Ya shuru, wanga magana shi a bar shi. Sufi kenan, don ina dangerous maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda Allaji ya ka sa Annabi ya ce Allaji bai kara gani na kuma. To, a ƙarshe Allaji an kashe shi don aka Annabi mai baki. Yau ba wannan za mu yi ba. To, amma abin da zan kawo, Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala ya ce abin da ya sa Allaji bai gane ba, Annabi ya yi wani magana ne domin almajirai na. Amma shi Allaji bai sani ba. Al-kaba'ir min ummati su ne almajirai na ba su usuli, azkarun tarbiyya. Lokacin da kake imtihani, sai Allah na yi maka tajalli. In ka ga wannan ka ce Allah, ka ga wannan ka ce Allah. Lokacin da kana cikin kaba'ir, babban zunubi kenan. Shi yasa kaga Allah na wanke Ibrahim Khalil cikin Qur'ani, yana cewa ma kana minal mushrikin. Don Ibrahim ya yi shirk. Lokacin da falamma ra'a shamsa, madha qala? Qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Inda ya ga rana shi ya ce wanga ubangiji na ne. Inda rana ta wuce shi ya ce a ubangiji na ai bai yiwa ya wuce. Cewansa rana Allah ya yi shirku. To Allah ya wanke Ibrahim. In yayi magana Annabi Ibrahim shi ya ce wa ma kana minal mushrikin. Ibrahim ba shi cikin mushrikai, shi wanda bai sani ba. To shi Shehu ya ce ahlul kaba'ir min ummatin nan, Annabi zai cece almajirai da suke cikin usuli ba su gane lokacin da ba su san Allah ba. Suke ga komai su ce Allah cikin lokacin imtihan. Amma lokacin da ya san Allah, shi zuciya ce sai wuri guda. Shi yasa usuli, shi an baka azkaru tarbiyya. So nawa muna ce maluma da yawa aka ce an yi azkaru, shi kowa ya tara shi an yi azkaru. Wurin wa kai imtihani? Ina kai imtihani? Wa ya baka azkaru tarbiyya? Kwana nawa ka shiga azkaru tarbiyya har ka gane? Sun kasance da suna tawassuli da bawan Allah ga tun bai zo duniya ba, kuma su je yaki su rinjaye yaki. Falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka san shi yanzu ya zo musu, kafaru bihi, shi suka kafirta shi. To la'ana Allah ya tabbata a gare su. Annabi ma ana amfani da shi har ya zo alin rayuwa, aka yi amfani da shi a zahiri, a batini ana amfani da shi, ya yi mujizozi. Tun yana yaro, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka rasa ruwa, kakansa Abdulmuttalib ya doke sa, ya nuna ma sama, ya ce Allah ka ba su ruwa albarkan yaron ga. Shine kasida ke ce wa yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil aramil. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi yasa lamarin Annabi ba abin wasa ba ne. Allah ya girmama Annabi. Ranar za a haife shi, a taƙaice watannin da suka shuɗe, Nana Amina tana ba da labari abin da ta gani na wanda ya fi ƙarfin mutum. Karshe bayan daren za a shiga 12, ta gan na Annabi Isa yana ce mata, "Abshiri ya Amina bi annaki hamilti bi khairil anam wa qad danat al wilaya." Ya ke Nana Amina, busharanki, kina riƙe da fiyayyen halitta, cikin fiyayyen halitta. Wa qad danat al wilada, kuma aihuwa ta kusa. Washe garin da ta tashi, nakuda ya kama ta, ta soma jin nakuda, tana ganin wasu mamakai. Kullum ana karanta mana wa kasida domin muna tabarruki da shi ne. Tabarruki muke yi da shi. Duk wanda ya zo nan lokacin da muke maganan ga, ina magana ka yi niyya, ka ga yadda Allah zai yi maka. Allah ya biya bukatunmu. A ƙarshe abin da ta gani na susaye, na kaza, na kaza, wanda aka nuna mata ƙarshe, shi aka nuna mata tuta guda uku, an kafa guda a gabas, guda a yamma, guda a ɗakin Ka'aba. Tana cikin wannan hali, ta nemi wani abu ta sha, sai aka kawo mata. Da ta kawo abin, sai ga fiyayyen halitta ya sauko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sallallahu alaihi wasallam.
طوبى لمن سن القيام لوجهه، يا فوزه، يا فوزه في المحشر. طوبى لمن سن القيام لوجهه، يا فوزه، يا فوزه في المحشر. والرسل والأملاك قاموا حرمة لجلال أعمال ظل الكوثر والكون تهتف بسرور مرحبا، يا مرحبا يا مرحبا بالأفعال، يا مرحبا يا مرحبا بالأفعال، والكون تهتف بسرور مرحبا، يا مرحبا يا مرحبا بالأفعال، يا مرحبا يا مرحبا بالأفعال.
Malam ya ce tuba liman sanna al-qiyam bi wajhihi, ya ce farin ciki ya tabbata da wanda ya kafa sunnan ya tashi ya tsaya domin Annabi Muhammad. Ya ce wal kaunu ta'tifu bisururi murahiban, duniya tana ba juna labari da farin ciki, tana marhaba da samun Annabi Muhammad. Wattairu ta'tifu bisurur, haka ma tsuntsaye suna kai labarai yau za a haife Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna kai labarai. Shi yasa farin ciki ya tabbata da wanda ya tashi ya tsaya domin haihuwan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
الصلاة والسلام عليك، عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا خير المرسلين.
صل على من عظم مولده ما ذكر، يكون مثل من صبر في يوم بدر المرسل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة للغير أي فإنه كمن ولي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. فشأنه شأن عجيب
الله ورمزه رمز الحبيب.
الله فشأنه شأن عجيب
ورمزه رمز الحبيب.
الله فشأنه شأن عجيب رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب غير مشكل.
ورمزه لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. الإمام المرتلى
متى جاء بالبلاء.
يا الإمام المرتلى
متى جاء بالبلاء.
لولا هدى المشكلة بحسن ما قد ينجلي.
لا إله إلا الله، لا إله
الله. علم بشار المولد
الله ذكرنا بالمعتدي.
أصل أصول
سيدي حبيبنا المبجل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يا الله، لا إله
Mu ƙara gode ma Allah. Allah ya saka ma kowa da alheri. Yadda muka fito gidajen mu lahiya muka kai wannan wurin, Allah ya koma da mu gidajen mu lafiya. Allah mun roƙe ka saboda darajar masoyin mu, manzon mu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah mun roƙe ka, muna neman arziki ne a wannan karkara. Allah ka azurta mu. Allah ka azurta zuri'an mu. Allah ka azurta zuri'an mu. Allah ka azurta zuri'an mu. Allah mun roƙe ka, daga cikin wanda ba su lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Allah wanda suke da matsala na kuɗi, Allah ka azurta su. Allah mun roƙe ka saboda alfarman manzon mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya da muka yi na alheri Allah.
لقد كنت مغناطيسا والكل تجذب إلى حضرة القدس العلية تسعد. فإنك يا غوث البريات مفرد جميل مليح، بل شجاع مجاهد